Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kun raba aure. Kun sa an yi mutuwa a cikin wannan aure sheme bisa sharaɗin da boka ya gindaya muku. Me ribanku? Me biyo baya? Me kuka samu? Arziki? Kwanciyar hankali? Waraka ga waɗansu matsalolinku? Babu ɗaya cikin shi. Muna roƙon ‘yan uwa ku taya mu yaɗa wannan bidiyo domin yaƙan ɓarna a doron ƙasa.
Wannan wani labari ne malam ya ba da tare da gabatar da tattaunawarsa da wani boka wanda ya sanadiyar mutuwar aure. Kamar yadda ya nuna hotuna da kuke gani, wani aure ne da aka taɓa yi. Shi wannan boka shine sanadiyar mutuwar wannan auren, sai dai ya yi amfani da hotunan da kuke gani wajen lalata wannan aure. Yaya al'amuran suka kasance? Ku yi haƙuri ku ba da lokaci ku kalli hira har ƙarshe. Za ku ji abubuwan ban mamaki, za ku ji kuma abubuwa da suke cike da darasi, musamman ga ma'aurata da masu neman aure, saboda sihiri fa ana yi, ana sihiri, akan raba aure, akan kashe ma mutum har lahira, akan haɗa ɗa da uba faɗa, a haɗa ɗan uwa da ɗan uwa faɗa. Domin haƙiƙanin sihiri shine gayyato shaiɗanu cikin rayuwar ɗan adam. Shi yasa ake son yawan azkar da ainihin addu'o'i na karan kai waɗanda za su baka kariya daga shaiɗanu. Idan ka samu tsari daga shaiɗanu, to fa boka duk abin da zai ba zai galaba akan ka ba, domin ba zai iya nasara ba sai ya gayyato shaiɗanu waɗanda zai hidimta su wajen cutar da kai. Barin haɗa ku da malam ku saurari yadda al'amura suka wakana.
Domin yaƙan mugun iri masu cutar da al'umma. Wannan bidiyo zai yi tsawo, za mu yanyanka shi, yana da kyau ku saurari daga farko har ƙarshe, da abin ban mamaki a ciki, da abin tausayi a ciki. Allah ka tona asirin duk masu irin wannan aiki a doron ƙasa, ba ƙasan ba Brik kaɗai ba. Duk masu wannan muyagun aiki da bokaye wurin cutaswa da raba aure da haukatarwa da makamancin duk wani abin da za a iya amfani da boka, Allah ka tona asirinsu. Ya za ku yi ku ji daɗin rayuwanku ku kanku? To kun raba auren she me? Za ku dawwama a duniya? Kun raba auren, kun sa an yi mutuwa a cikin wannan aure, she me? Za ku dawwama a doron ƙasa? Kuna da Ubangiji da yake jiran ku. Ba daɗe ba jimawa za a saka ku a doron ƙasa. Kullu bini untha wa in talat salamatuhu yawman ala alatil hajba'a mahmudu. Dukkan wani ɗan mace da namiji da suka haifa, komin tsawon shekarunka, watan wata rana a makara za a ɗauke ka. Ranan kuma me za ku gaya wa Ubangiji? Allah ka tsare mu, ka tsare imaninmu. ‘Yan uwa, ku yaɗa mana wannan bidiyo, sa'annan ku saurara, ku daure ku saurara daga farko har ƙarshe, da darasi, da abin ɗauka, da wa'azi a ciki. Hausawan Brik, ina tausaya ma rayuwanmu. Rayuwar Malam Bahaushe ya zamto daga ƙeta, she ƙyashi, she hasada, she kishi. Kaman da shi wannan bokan ya tabbatar mini. Ina roƙon ‘yan uwa ku yi mana sharing wannan bidiyo, ku yaɗa wannan bidiyo domin ya zamto darasi da dukkan Hausawa, musamman matan Hausawa wanda har yau sun kasa rabuwa da alaƙa da bokaye. Da wannan hoto da kuke gani da sauran hotunan da zan saka aka raba auren waɗannan yara matasa. Da wannan hoto da kuke gani aka yi kisa ƙarƙashin ana buƙatan jini, ƙarƙashin ana buƙatan rai ya salwanta bisa sharaɗin da suka yi da boka, kuma bisa yanda bokan ya tabbatar mini. Wannan boka ya biyo ni domin abin ya yi masa ciwo, ya nemi namba na da namban ɗaya daga cikin malaman Kamaru ina tunani, da kuma namban ɗaya daga cikin lanceur d'alerte na ƙasan Kamaru, wanda duk an san shi a ƙasan Kamaru. Bisa yanda ya gaya mini, ya tura masa saƙo shi ma domin ya bar'antar da kanshi, ya yi ƙoƙari ya cire abin da yake damun shi a cikin zuciya, wanda shi ne Zimanto. Ya ce mini ya aika masa shi ma dukkan waɗannan bayanai da ya aika mini domin ya isar da saƙo. Shi ma ya yi hakan nan, burin shi A isar da saƙo, a faɗakar da Hausawan Kamaru, musamman Hausawan Yawunde, musamman mazauna Briqueterie. Yanda a ƙarshen wannan bidiyo zan saka muku baki ɗaya. Don hakan nan ina buƙata ku mai da hankali gurin saurara. Wannan matasa ne guda biyu wanda an yi amfani da hotunan shooting ɗinsu aka yi tsafi da shi gurin raba musu aure. Aka yi amfani da shi wurin salwantar da rai guda ƙarƙashin wannan aure. Wanda wannan baiwar Allah da aka salwantar da ranta ƙarƙashin wannan aure sananniya ce a zangon Hausawa na Briqueterie. Bokan nan arne ne, ƙarƙashin duba da yana nema ya tuba, shi ya fara da wa'azi, ya ce na gargaɗi Musulmai Hausawa wanda suke in za su yi aure suke shooting fotunansu suke yaɗa wa duniya. Wallahi, wa tallahi, wa billahi, wannan shine daga cikin abin da ya ce in gargaɗi Hausawanmu, la siyama ma Musulmai baki ɗaya. Sabila da wannan foton shooting aure aka ɗauka aka yi amfani da shi gurin rusa wannan aure da gurin salwantar da rai. Kun je kun salwantar da jaka 500, wanda shine 500 000 francs CFA, a naira dubu miliyon guda zai bayar gurin rusa aure, gurin kashe auren yara matasa, gurin salwantar da ran mace guda ƙarƙashin wannan aure. Me riban ku? Me kuka amfana da shi? Me ya ƙarar da ku? Me ya amfane ku? Me ya ƙarar da ku? Arziki? Rashin lafiya ya warkar da ku? Ko buɗi ya baku? Yara ne matasa suka yi aure. Amarya almajira ta ce, ango shi kanshi ɗalibina ne. Yariyan ta haddace Alkur'ani a shekara 14. To me ya amfane ku kashe wannan aure? Mata ne daga cikin zangon Brick suka yi wannan aiki. Har a gobe bokan ya ce min matan Briqueterie na tafiya gurin shi domin raba auren mutane. Ya nabbahar da ni kan cewa bai taɓa yin aiki mummunan aiki da ya yi nadama kamar wannan aiki na raba wannan aure da salwantar da ran mace guda da aka yi, wanda dole ne sai an yi mutuwa, in ma ƙa'idan shi ne, in ma ango, in ma amarya, in ma wani, sawa'an daga nesa au kusa ko cikin gidansu, dole sai an salwantar da rai. Wannan shi ne abin da ya faru. Zan karanto muku tattaunawa na da shi baki ɗaya da nuna nadaman shi da yana so in isar da saƙo domin ‘yan uwa ku saurara. Menene hikiman ku je gurin boka domin ku cutar da mutane, musamman la siyama yara ƙanana? Me ya amfane ku? Ba ku raba wannan aure ba domin ki aure shi ko kuma domin ka aure ta, inda yake mata ne suka yi wannan aiki. Menene hikiman yin hakan nan? Ƙyashi, hasada, kishi, ƙiyayya, menene a bayan wannan? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nabbaha mu. Ku gane, ya ku Hausawan Kamaru, ku gane, ya Musulmai baki ɗaya, zuwa gurin boka ko zuwa gurin wani malamin duba, sa'annan ka gasganta shi kan abin da zai gaya maka, ko ka tambaye shi kan wani abubuwa ya baka ya gaya maka shi. Wannan na daga cikin mafi girman kaba'ir a doron ƙasa kuma a cikin Musulunci. Sa'annan uƙuban wannan abu a duniya da lahira yana da muni. Menene amfanin sallan da kuke yi? Menene amfanin azumin da kuke yi? Ibadan ku bai da amfani, tunda wannan shine aikin ku matan Hausawa, tafiya gurin boka domin raba aure. Ina kuke, ina faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Yin hakan nan kafurci ne da ƙaryata abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙarƙashin faɗin Annabi rahama, man ata kahinan aw arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tafi gurin boka ko gurin wani malamin duba ya gasganta abin da ya gaya masa, To ya kafirta da abin da aka saukar ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me amfanin sallan da za ku yi? Sallan ku ba ta karɓu ba, ba za ta karɓu ba. Ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in, duk wanda ya je gurin mai duba ya tambaye shi kan wani abu da zai yi masa aiki a kai, lan tuqbala lahu salata 40 laila, ba za a amshi mishi sallah dare 40 ba. Dare 40 ba za a amshi masa sallah ba. To menene amfanin sallan da kuke? Menene in an yi mutuwa ku je gaisuwan mutuwa? Bai da amfani a gare ku. Menene a azumi ku yi azumi? Bai da amfani a gare ku. Menene musulmai za su je idi ku fita ku yi idi da su? Kun kashe rai, kun raba aure. Menene naku za a ga watan azumi ku ɗauki azumi da musulmai? Kun raba aure. Bari na saka muku tattaunawa na da shi wannan boka. Wallahi azim ina cikin cin abinci ya tuntuɓe ni, da na buɗe na gani, na fahimci boka ne, da zan rufe shi, sai na ce bari na saurare shi. Kasa cin abinci ne a ƙarshe. Allah shi ne shaida. Ku saurari abin da ya wakana tsakanina da shi. Za mu karanta shi da Faransa muka na yi hira da shi, zan karanta in tarjama da Hausa, duba da yawancin masu bibiya na da Hausa ne, Hausawa ne. Ya tuntuɓe ni da farko ya rubuta mini: "Bonjour, si j'ai pris votre numéro dans un groupe." Barka da safiya, alal haƙiƙa na ɗauki namban kan nan a ɗaya daga cikin group WhatsApp. Sa'an nan yake cewa, "C'est pour vous faire une révélation terrible." Ba komai ya saka ni na ɗauki namban ka ba, zan yi maka waɗansu bayanai mai ban mamaki. Voilà, j'ai eu deux numéros auxquels j'ai envoyé cette annonce. Gashi yanda kake gani, na samu namba guda biyu tukunna wanda na aika musu irin wannan labari da zan baka shi. Afin que ça soit connu, ba don komai ba domin wannan labari ya yaɗu ya sanu a duniya. Sa'an nan ya ce da ni, je l'ai également envoyé à Angui Manto. Shi ya ce ya tura ma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan ƙasan Kamaru wanda bai zaune a nan Kamaru, wanda ya sanu sosai, shahararre ne, ya aika masa shi ma domin ya yaɗa a ƙasan Kamaru. Na'am, shi ya ce, parce que ce qui se passe dans ce quartier à cause de la jalousie. Ya ce ba domin komai ba, abin da yake wucewa a anguwan Hausawa yake nufi na Kamaru. Domin me? Kishi. Kun ga shi ya fara, boka ne, yake ce à cause de la jalousie, domin kishi na farko kenan da ya kawo. Sa'an nan shi ya ce et de la haine me dépasse, da kuma ƙyashi, hasada, ya ce wannan abu ya fi ƙarfina. Kenan yawancin matsalolin da yake tafiya musu kenan akan kishi, hasada da ƙyashi. Sa'an nan yake cewa j'ai reçu pas nombre de travail venant du même quartier. Ya ce na samu ayyuka masu yawa da suka zo daga anguwan Hausawa Briqueterie, wanda a ƙasa ina kiran wannan suna sabila da a ƙasa zai faɗi sunan da kanshi. Na'am. Sa'an nan shi yake cewa mais le dernier-ci m'a glacé car c'est la pire d'expérience que j'ai eu à faire. Ya ce shi dai wannan aikin da na yi na ƙarashen nan ya saka ni sanyi, sabila da mafi munin aikin da na yi kenan. Wannan bokan ne yake faɗa. Na'am. Screenshot na yi, sai ku yi hankali, ina bubbuɗewa ne daki-daki. C'est la pire d'expérience que j'ai eu à faire sur quelqu'un. Kun ga? Ya ce mafi munin iyawana da na yi kenan a kan wani. Sa'an nan shi yake cewa peut-être à travers vous d'autres seront sauvés. Ya ce ba don komai ba na biyo ta gurinku, tsammani na ta hanyanku waɗansu za su tsira, waɗanda ba a ci gaba da kai masa ba. Wannan ya turo waɗannan saƙo duba da yana nadama ne, yana ƙoƙarin Neman yafiya. Sai abu na gaba kaman hakan nan. Yanzu kuma sai kuma ce min: "Bonjour, je m'appelle Maître Kunkum." Ya kuma gaishe ni, barka da safiya, sunana Boka Kunkum. In an ce maka maître ana nufin boka. Ya ce un puissant sorcier spécialisé dans la séparation des mariages. Kun ga abin da yake nufi? Ya ce shi matsafi ne ko maye mai ƙarfi, yana da ƙarfi sosai, wanda ya shahara aikin shi gurin raba aure. Abin da yake gaya min kenan. Sauf que j'ai eu un cas très particulier. Sai dai na samu wani aiki wanda ya sha bamban da waɗansu ayyuka. Kenan wannan aiki da yake so ya bada labari kuma nake baku labari a kai. Na shi ya ce qui m'a fait regretter les actes que je commettais, wanda ya saka ni nadaman ayyukan da na yi. Shi wannan aikin da ya ma waɗannan yara matasa. Shi yake cewa pour des raisons de sécurité, ya ce domin kare kaina, security kaina, yake cewa je vais pas donner ma localisation. Don haka ba zan ba da location na ba, ni l'identité des femmes musulmanes qui sont venues me confier. Kun ji? Qui sont venus me confier ce travail. Hakan nan ba zan ba da identity ainihin matan da suka zo suka bani wannan aiki ba. Kun ga shi ya ce par contre, par contre, ya ce amma je peux donner la localisation de ces femmes juste pour que cela interpelle les jeunes mariés. Ya ce amma zan iya ba da location waɗannan matan in ba don komai ba, domin matasa masu aure wannan abu ya shiga kunnensu su ji da kyau. Shine pour que cela interpelle les jeunes mariés de ce quartier de Yaoundé. Domin waɗannan matasa ma'aurata na wannan anguwa na birnin Yaoundé. Na'am, sa'an yake cewa sur les causes de la plupart des séparations, ainihin sababin mafi yawan rabuwan aure, qui ont eu lieu, wanda ya faru. Kun ga dama ya ce matan Brick da yawa suna kai masa aikin raba aure. Suna kai mai aikin raba aure. Shi yake cewa il s'agit des femmes vivant à la briqueterie. Il s'agit des femmes vivant à la briqueterie à Yaoundé. Kun ji ya ambaci suna ko? Yana so ya yi magana ne akan matan da suke rayuwa a babban birnin tarayya na ƙasan Kamaru, sa'annan a anguwan Hausawa wanda an san sunan anguwan shine Briqueterie. Gashi nan ya furta. Sa'an ya ce ce qui est le plus étonnant, abin ban mamaki a ciki shine c'est que ce sont des femmes dites musulmanes. Ya ce abin ban mamaki a ciki shine mata ne fa wanda suke ɗaukan kansu musulmai. Har ne boka shi yake ce abin ban mamaki mata ne wanda suke ɗaukan kansu musulmai. Gashi nan wanda a ƙarashe bidiyon zai tsaye, amma zan saka na yi screenshot abin nan tattaunawanmu, zan saka yana yawo mutane na karanta. Ko wanda bai jin Faransa zai iya translator a Google, zai fasarta masa. Na'am, shi yake cewa mais le travail qu'elles m'ont confié dépasse l'imagination. Shi dai aikin da suka bani, aikin nan ya fice tunanin ɗan adam. Abin da bokan nan yake faɗa kenan. Waɗannan matan Hausa na Brick, ya ce aikin da suka bani ya fice tunanin ɗan adam. Ya ce elles m'ont fourni la photo d'un jeune couple de mariés. Sun kawo min fotunan waɗansu matasa yara da suka yi aure. Daga ciki ga wannan foton farkon da na saka, suna nan su biyu, da wannan hoton da yake shi kaɗai. Hoton da aka kawo masa ya aiki a kai kenan. Shi yasa a can sama ya ja hankalin masu yin abin nan shooting foton aurensu su yaɗa duniya. Ku yi a hankali. Dama duk wanda ya saɓa ma ƙa'ida, duk wanda ya saɓa ma faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya biyo baya shi ma yana da nashi kason, shi ya jawo kanshi. Shi ya ce hoton nan da suka kawo, ya ce pour que je puisse les séparer, elles ont déboursé une forte somme de 500 000 francs CFA.
Ya ce wannan hoton da suka kawo domin raba tsakanin waɗannan ma'aurata matasa guda biyu, sun ciro kuɗi mai kauri wanda ya kai gwargwadon da kuɗin Kamaru jaka 500, wanda idan an canja a naira zai ba da naira miliyon 1. 500,000 Kamaru an canja shi a naira zai ba da naira miliyon 1, suka ciro suka ba shi. 500,000 Kamaru an canja shi a naira zai ba da naira miliyon 1, suka ciro suka ba shi. Pour que ce travail réussisse, ba don komai ba domin wannan aiki ya yi nasara. Et chose faite, ya ce kuma hakan nan ya faru, an yi abin da suka tambaya. J'ai utilisé cette photo pour pratiquer une sorcellerie. Ya ce na yi amfani da wannan hoto domin in yi wani tsafi, wani maita. Et impossible à réparer, maitan da zai yi wahala, ba zai yiwu ba ya ce a gyara shi. Kenan ba zai yiwu ba a dawo a ce mishi a'a, mun tausaya, ko kuma abin da muka yi nan ba mu tuna hakan nan zai faru ba. Ya za a yi a kwance wannan sihiri? Ta dai gurin shi ya ce ba zai yiwu ba. Gashi nan zai min bayanin aikin da ya yi da irin tsafin da ya yi. Ya ce voilà, to gashi ka saurara. J'ai utilisé dans un premier temps. Ya ce hanya na farko abin da na yi amfani da shi shine un poisson vivant, kifi rayayye, après avoir fait ce que j'avais à faire. Bayan na yi duk abin da zan yi da wannan kifi rayayyen in, je l'ai jeté dans la Sanaga. Sai na je na jefa shi a wani babban tekun Kamaru ne da ake kira Sanaga. Ya ce ya je jefa shi a ciki. Me hikiman da ya sa ya je jefa shi a ciki? Pour qu'il soit impossible de repérer, domin ya kasance ba zai taɓa yiwuwa a gano wannan kifin ba. Shi yake cewa il finira par mourir et pourrir au fond de l'eau. Sabila da duk ƙarashen dai zai mutu, zai kuma ruɓe a can ƙasan ruwa ko ƙarƙashin ruwa. Et dans un second temps, ya ce abu na biyu kuma da ya yi shine deux cadavres, ya yi amfani da gawa guda biyu, celui d'un homme et celui d'une femme, gawan namiji ɗaya da gawan mace ɗaya. J'y ai introduit leurs photos et d'autres pratiques. Ya ce ya yi amfani da hoton da na fara sakawa, da shi ya amfani. Ya ce na yi amfani da hoton ma'aurata matasa guda biyun nan da wasu kuma tsasube-tsasube na daban da ya amfani da shi. De séparation, tsasube-tsasube na raba tsakanin mace da miji. Et on les enterré l'un au Gabon et l'autre au Ghana. Ya ce kuma waɗannan abubuwan da aka yi amfani da shi a jikin waɗannan gawa guda biyu, gawa ɗaya an binne ne a Gabon, iyazan billah, ya subhanallah. Ɗaya gawan kuma an binne shi a ƙasan Ghana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zai gaya muku hikiman da ya saka ya yi hakan nan, ya raba gari kuma tsakaninsu da nesa, ba wai ma gari maƙwabtai ba. To gashi ya ce muku l'objectif était au départ, ainihin manufa da buri shine na farko, de tuer l'un d'eux, da kashe ɗayan biyu, ko miji ko mata, ou alors de leur rendre la vie difficile, ko kuma a maida musu rayuwa cikin ƙunci, waɗannan ma'aurata guda biyu, de sorte qu'ils ne vivent jamais en paix, ta hanyar da ba za su iya rayuwa har abada cikin lafiya ba, ensemble baki ɗayansu. Qu'ils se détestent et s'éloignent, da yanda za su ƙyamaci juna, su nisanci juna, comme les deux corps, kun ga? Comme les deux corps se sont éloignés. Yanda waɗannan gawa guda biyu da aka yi aiki a ɗaya a Gabon, ɗaya a Ghana, suka nisanci juna, hakan nan za su nisanci juna. Kun ga yanzu yana muku bayanin gawaye guda biyun da ya amfani da su. Shi ya ce et ne se remettent plus jamais, yanda ba za su sake dawowa ba su haɗu, auren ya kuma komowa ensemble baki kaga su duka guda biyu. Comme le poisson ne reviendra plus jamais à la vie, kaman da kifin da ya yi ma aiki ba zai taɓa dawowa Cikin rayuwan shi ba. Na'am, shi yake cewa l'objectif était attendu au bout de 3 ans. Manufa aikin da ya yi tsakanin duka zai gudana tsakanin har zuwa shekara 3. Da zai shekara 3 ba zai taɓa shuɗewa ba wannan abu bai faru ba. Gashi ba je ko ina ba kuma wannan abin ya faru. Shi yake cewa qu'il ait un enfant ou pas, objectif ba ruwa ko su haihu ko kar su haihu, zai faru tsakanin daga lokacin da aka yi har zuwa shekara 3 ko ƙasa da shekara 3, ba zai dai ƙetara ma shekara 3 ba. Shi yake cewa sauf qu'après avoir eu la confirmation de leur séparation, shi dai da na samu labarin rabuwan waɗannan ma'aurata guda biyu, je me sens très mal à l'aise. Yake cewa, in ji bokan in, ban jin daɗin rayuwana wannan abin da na aikata, d'avoir ruiné ce jeune couple qui s'aimait, ta hanyar lalata waɗannan ma'aurata matasa guda biyun da suka so juna profondément, profondément, wanda ni ne shaida, yanda na gaya muku ɗalibai na ne. Yarinyar ta haddace Ƙur'ani tana da shekara 14. Ɗalibai na ne, sun yi soyayyan shekara 7 kafin a zo a yi aure. Hakan ma da yarantansu suka yi aure. Allahul musta'an. Na'am, shi yake cewa aiwa, je n'ai plus aucun contact avec ces femmes, ni plus de nouvelles de ces jeunes victimes de la jalousie et de la haine de ces femmes. Yace ban da contact in waɗannan mata, bare waɗannan wanda aka cutas guda biyu ta hanyar kishi da ƙyashi da hasadan waɗannan mata da suka bani aiki. To a nan ne yake ce mini je me souviens des noms de ces couples et j'espère obtenir leur pardon un jour. Amma ina sane da sunan waɗannan ma'aurata matasa guda biyu, ina da sunansu, kuma ina fatan in samu yafiyansu wata rana. Shi yake cewa il s'agit d'un nommé Ali Jafaru, wanda shine wannan da kuke gani a hoto. Ɗaya daga cikinsu shi mijin kenan, sunan shi Ali Jafaru, et d'une certaine Aisatu Salisu, da kuma ita matan shi mai suna Aisatu Salisu. Ke kaga duk su an ba shi hoto da sunaye da zai aiki. Sunan yaro da sunan mahaifin shi, sunan yarinya da sunan mahaifiyanta da sunan mahaifinta. Shi yake cewa j'espère que mon récit servira de leçon à d'autres qui font ce genre de travail afin de détruire les gens. Ina tunanin wannan bayanin da na yi zai yi amfani, zai zamto wa'azi da saƙo gurin sauran da suke amfani da wannan hanya gurin lalata rayuwar mutane. In ji boka. To, ku saurara ku ji, a gaba shi ya ce, après ça, j'ai également reçu beaucoup de travaux venant du même quartier. Ya ce bayan hakan nan an kawo mini ayyuka da yawa da ya zo daga wannan anguwa Briqueterie. Ku ji abin da zai faɗa nan. Kun ga bayan ya ce venant du même quartier, shi ce avec quelques photos shooting. Masu yin aure a ɗauki hoto da mace ko kuna murna kuna yaɗa a duniya. To yana da aiki da yawa da aka kawo masa. An kai mai aiki da yawa. Kuma kenan kun ga duk yayi aikin in bayan wannan ne yanzu yayi ƙoƙari wanda shi ya fi masa ciwo na waɗannan yara ne, shi yasa ya fito yake nema ya nemi yafiya kai. Ya ce ya samu ayyuka da yawa da suka zo masa da su shooting ma'aurata da certains couples, na waɗansu ma'aurata a Brick. J'appelle les jeunes couples, kun ji ga wa'azin da yake a nan, boka ya ce j'appelle les jeunes couples à s'abstenir de divulguer leur shooting. Ina kiran matasa masu aure a Brick. Ina kiran matasa ku daina yaɗa abin nan hotunan aurenku da kuke ɗauka kafin ma auren da bare ma an yi aure. Ya ce ina kiran ku ku daina yaɗawa. Kun ji abin da ya ce, j'appelle les jeunes couples à s'abstenir de divulguer leur shooting sur les réseaux sociaux. Don haka ku bar yaɗawa a réseaux sociaux, a yanan gizo-gizo. Car cela fait l'objet de destruction. Sabila da wannan shi nake ba da daman a rusa muku aurenku. Pour le cas dont j'ai parlé.
Kaman da na yi muku magana, wannan hoton da aka kawo mini da kuma waɗanda aka kawo mini na yi aiki a kai. Ya ce j'ai directement reçu leurs photos prises à la mairie de Yaoundé. Ya ce direct waɗannan da ya ma aiki, kun ga hotunan da na saka, ya ce na farkon da na saka a mairie in ne. Ya ce hotunan sun da aka ɗauka direct a mairie Yaoundé aka kawo masa da shi ya yi aiki. Sa'an nan yake cewa c'est un message que j'ai envoyé à Zimanto. Wannan saƙo ne da shi ma na aika ma akwai wani ɗan gwagwarmayan ƙasan Kamaru wanda a Turai yake. Duk labarin da ya yaɗa duk ana saurara duk Kamaru. Kuma hakan nan zai yaɗa. Kun sani shi ma Zimanto in zai yaɗa. Ya ce na aika masa pour que le monde sache ce qui se passe. Domin me? Et par la même occasion, j'ai eu la chance d'avoir votre numéro. Yake cewa na aika masa domin duniya su san abin da yake wucewa. Ta irin wannan salo ne Allah ya bani sa'a, ya ce na samu occasion d'avoir votre numéro. Allah ya sa na samu numban ka, kenan yana nufin ni, car vous êtes un prêcheur, sabila da ku malami ne mai wa'azi. To daga nan ne na fara masa rubutu, shi na rubuta masa bonjour, barka da safiya. Oui, je connais bien le couple. Ya ce masa ƙwarai na san waɗannan ma'aurata. Tous les deux ce sont mes élèves. Shi na ce masa tous les deux ce sont mes élèves. Dukkansu su biyu almajirai na ne. De l'école coranique à la Briqueterie, a makaranta a nan anguwan Briqueterie. Na'am, shi nake ce masa bon, première question que j'aimerais te poser est que, tambaya na farko da nake so na yi maka shine, comment tu as su que je suis prédicateur? Ya kai kasancewa ni malami ne mai wa'azi? Da na rubuta masa na san ma'auratan nan, shi ce excellent, kenan ya yi kyau tun da na san su. Shi ya dawo kan yawa da na ce masa kuma duka biyu almajirai na ne. Na'am, kun ga shi yake ce min tout ce que je peux vous confirmer est que, ni abin da zan iya tabbatar maka, in ji bokan yin, shine tous les moyens étaient mis en place, duk wani abin da ya kamata a bayar na wannan aiki an riga an bayar, da komai da ya kamata aka buƙaci na wannan aiki na nan, pour leur séparation, domin a raba su, y compris la mort d'un d'entre eux, hakan nan mutuwan ko ɗayan cikin biyunsu, ko miji ko mata, certainement quelqu'un na da yake so rubuta devrait mourir, dole ne za a samu wanda zai mutu, de près ou de loin, ko su ko a danginsu ko da nesa, dole za a samu wanda zai mutu. Kun ji abin da yake faɗa? Sa'an nan yake cewa car c'est l'objectif du travail, sabila da wannan shine manufan aiki, que j'ai fait avec le poisson vivant. Shi yake cewa car c'est l'objectif du travail que j'ai fait avec le poisson vivant. Wannan shine manufan aikin da na yi da kifin da yake raye ya mutu. To dole za a samu wanda zai mutu ko a cikinsu ko da nesa ko kusa. Yawa nan na ga yana so ya ansa tambayan da na yi masa kai na ya samu lamba na, ya ce je l'ai, ina ga je l'ai eu yake so ya ce je l'ai eu sur les réseaux, na same shi a yanan gizo, kenan yana nufin a réseau social ya samu. Et vous n'êtes pas le seul prédicateur à qui j'ai envoyé. Sannan ba mai wa'azi ɗaya ba kai kaɗai na aika ma wannan saƙo ba. Ya dama ya gaya min mu biyu ya aika ma wannan saƙo, sannan ya aika ma wani ɗan gwagwarmayan ƙasan Kamaru. Kun ga shi yake cewa en réalité vous êtes deux avec Zimanto, ça fait trois. Ko biyu na aika ma malamai da kuma ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmayan Kamaru. Na'am, shi yake cewa je vous ai dit l'essentiel. Na gaya muku abin da ya kamata in gaya muku. Dan na tambaye shi akwai ƙarin bayani dan tambaye shi a kai, yake cewa on va devoir se laisser. Yanzu kan zan rabu da kai. J'espère que ces personnes finiront par l'avouer un jour. Ya ce dama ya gaya min cewa su kansu waɗannan mutane bayan da ban yi da shi ba, za ku gani inda na yi ƙoƙari ya ma kwatanta min matan in. Ya ce bai daga cikin tsarin shi in yayi zai mutu. Akwai a ƙasa ya rubuta inda yake ce mini yanda shi kanshi ya fito ya bayyana, ba daɗe ba jima za su fito, waɗannan matan da kansu za su fito. To a nan ne nake ce masa est-ce que tu peux me décrire les femmes là, vu que tu as dit tu as perdu leur contact et tu n'as pas de leurs nouvelles?
Na tambaye shi, shin za ka iya ɗan kwatanta min matan in ko zan gane su, tunda ka ce ka ɓatar da contact ɗinsu kuma baka da labarin su? To a nan ne yake ce min, si je le fais, je vais mourir. Idan na yi na bayyana maka su, na tona maka asirin su, ya ce zan mutu. C'est l'une des conditions de mon travail. Ya ce ɗaya daga cikin abin nan na ne, aiki na ne, condition aiki na ne, bi ma'ana ɗaya daga cikin ƙa'idan aiki na ne, ba za ka tona asirin wanda ya zo aiki a gurinka ba. Kuna fahimta ai? Shi yake cewa, je suis désolé, ba zan iya ba, ka yi haƙuri, I am sorry. Shi ya ce, mais même en connaissance, j'ignore ce qui m'attend. Yake cewa amma kuma fa na san abin da ni kaina yake jira na, amma ina kunnen uwan shegu. Abin da ya ce kenan. Na shi yake ce min, concernant la mort de cette femme, amma dangane da abin da ya shafi mutuwar ma dattijiyan da ta rasu akan wannan matsalan, c'était le sacrifice. Ya ce dama wannan shine sadakan da za a yi, c'était le sacrifice à faire. Ils n'y sont pour rien. Amma su waɗannan ma'aurata guda biyu ba ruwansu a ciki. Shi na ce masa, je te comprends très bien, na fahimce ka, na ji ka. Toi, tu n'as que fait ton travail. Na ce masa kai aikin da aka saka ka kai. To a nan ne bokan yake ce min, j'ai jamais fait un travail aussi difficile et tendu que ça. Ban taɓa yin aiki mai wahala kuma yake da tauri kamar wannan aiki ba. Depuis, je ne suis pas tranquille. Ya ce na juma tun da na aikin nan ban cikin hayyacina, ban jin daɗin abin da na yi. Na shi yake cewa, ce couple si jeune que j'ai détruit, wannan ma'aurata matasa, yara matasan da na rusa shi, yake cewa j'ai tellement de remords. Ya ce wallahi ina da abubuwa a bibiya bayana daban da nitsuwa, et c'est impossible de remédier. Kuma ya ce ba zan taɓa iya gyarawa ba. Toutes les conditions étaient remplies, sabila da dukkan wani sharaɗi na wannan aiki an cikata shi. De la même manière que le corps, yanda kaga waɗancan gawawwaki, étaient enterrés différemment, yanda kaga an binne waɗannan gawawwaki daban-daban, ɗaya a Gabon, ɗaya a Ghana, ya ce de cette même manière qu'ils ne peuvent plus vivre ensemble. To hakan nan ne waɗannan matasa ma'aurata ba za su iya rayuwa su biyu ba. Yauwa, shine nake ce masa, maintenant tu veux te repentir. Yanzu kaga kai kana so ka tuba ne, et demander le pardon de ces jeunes, ces deux couples, kuma kana so ka tambayi yafiyan waɗannan ma'aurata guda biyu, n'est-ce pas? Haka ne? Ina tambayan shi. Donc moi, je peux intermédier pour ça. Na ce masa in dai haka ne, to ni zan iya shiga tsakanin wannan, amma abin da nake so, ya ce de ton côté, shi na ce masa, de ton côté, je veux que tu m'aides. Kun ga, na ce masa ta ɓangaren ka abin da nake so, ina so ka taimaka mini à reconnaître ces femmes, ka taimaka min san waɗannan mata, pas pour les exposer, ba wai domin in yaɗa su a duniya ba, mais pour des leçons à tirer pour d'autres femmes, domin sauran matan su ɗauki darasi. Za mu yi bayani a kai, sauran mata su ɗauki darasi masu zuwa gurinka da wanda suke da wannan tunanin. Shi ya rubuta min, je compte sur vous pour faire passer le message aux autres. Ya ce na dogara da kai, na laminta gurin ka isar da wannan saƙo ga sauran mutane. Yanzu da na rubuta masa wancan, da na ce masa ni ma ka taimaka ka, ina son san waɗannan mata, ya ce je suis désolé, I am sorry, ba zan iya ba. Haka ya ce min, mais je connais mon sort, amma na san matsayina, makomana, c'est impossible que je fasse ça. Ya ce bai zai iya gaya min ba don ya san makoman shi, ya gaya mini mutuwa zai. Daga cikin ka'idan aikin su kenan, su ba za su fito su ce ga wanda ta bani aiki ba. Shi ya ce faites juste passer le message, kai dai isar da saƙo, c'est le seul moyen de le faire se dénoncer. Kun ga, ya ce wannan shine hanya mafi sauƙi Da ni zan iya yi, in kai ka isar da saƙo, to dolensu za su fito. Waɗannan matan dolensu za su fito. Kun ga shi ya ce waɗannan matan dolensu za su fito avec le temps, ba daɗe ba juma za su fito. Shi na ce masa, pour passer le message, t'inquiète pas, don isar da saƙo kar ka damu kanka, c'est mon devoir, aikina ne, en tant que prédicateur, a matsayina na mai wa'azi, mais amma c'est à toi de m'aider à faire passer le message, amma kai ma ya kamata ka taimaka min gurin isar da saƙo. Shi yake ce mini elles le feront tôt ou tard, za su bayyana kansu ba daɗe ba juma, car moi-même je n'ai pas pensé par le faire, sabila da ni kaina ai ban zaci zan zo in bayyana kaina ba. Elles sont nombreuses là-bas, suna da yawa a nan Brick, kuma duk za su bayyana kansu. Elles sont nombreuses là-bas, suna da yawa a nan anguwan Hausawa, haka ya ce. Ya ce ce ne sont pas qu'elles seules, ba wai su waɗannan ba ne kaɗai, ya ce suna da yawa da suka kawo mini aiki. Shi a ƙarshe ya ce mini merci, je dois vous laisser, mon travail est terminé. Na gode, za mu rabu, na aikin ya ƙare. Mata, ku ji tsoron Allah. Mata, ku ji tsoron Allah. Me riban ku a ciki? Don hakan nan tattaunawa na da shi zan saka muku insha Allahu a ƙarshen bidiyo, za ku saurara. Wanda yake so zai iya abin nan translating ɗin shi ta Google, da Faransa ne, kana iya juya shi da yaren da kake so ka karanta. Wannan mugun aiki da matan Hausa suke yi domin cutar da ‘yan uwansu. Wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Allah ka tona asirin duk masu irin wannan aiki a doron ƙasa, ba ƙasan ba Brick kaɗai ba. Duk masu wannan muyagun aiki da bokaye wurin cutaswa da raba aure da haukatarwa da makamancin duk wani abin da za a iya amfani da boka gurin kishi ko hasada ko ƙyashi, Allah ka tona asirinsu.